والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Attanin, wadda ta yi daidai da 6 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaban tafsirin Alkur'ani mai tsarki, har yanzu muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya muna bayani daidai faɗin Allah da yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala
An saddukum an
Allah madaukake ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, yayyada tsakaninku da waɗansu mutane kar ta hane ku, an saddukum anil masjidil harami, kawai don sun hana ku shiga masallaci mai alfarma, an ta'atadu, kan wannan kiyayya ta ɗauke ku cewa ku tsallake musu iyaka. Allah na yi muku umarni ku yi adalci. Ai la yahmilannakum bughlu qaumin, kada kiyayyar da tsakaninku da waɗansu mutane, wa adawatuhum, da adawarsu da suke yi gare ku, atida'uhum alaikum, da ta'addancin da sun kai gare ku. Kenan Allah na nuna an san sun yi adawa da ku, an san sun yi muku ta'addanci, yanzu kun samu dama, to kiyayyar da tsakaninku kar ta hane ku, haisu saddukum anil masjid, yayin da sun ka kange ku daga shiga masallaci mai alhurma, anil itida alaihim, wato katta, wato alal itida alaihim, katta ɗauke ku cewa ku zo ku tsallake musu iyaka, ku yi musu ta'addanci. Ɗalaban lil istishfa'i, wato minhum, saboda neman huce haushi gare su. Yanzu ka samu dama, kakka ce ai zai gane kure ne, inda an ka hito ai shi yayi min kaza, shi yayi min kaza. Yanzu da Allah ya baka dama akai ne ya mai. Wannan yana cikin makarimul akhlaq. Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk abin da an kai mai, da ya shigo Makka ana kabbar bari, an ka zo an ka kakkare gumaka 360 da ake waye da ɗakin Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya rinka faɗin wurare cewa duk wanda ya shiga can ya tsira, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, duk wanda ya kaza. Akwai wani gunsun gumin kahiri ya sheka ya shige gidan Ummu Hani, ya uwar wa? Ya uwar Ali ibn Abi Talib. Kuna fahimta? Bayan ya shige wurinta, ta ce na bashi kariya. Ali ya ce a wanga da yawa musulunci ta'addanci, sai na kashe shi. Ta tashi ta zo wurin manzon Allah, ta faɗa manzon Allah ga wane can ya shige gidana, ga Ali can na sun ya kashe shi. Manzon Allah ya ce wanda duk ba kariya mun bashi kariya, Ummu Hani. Wato ka samu dama akan mutum yanzu kana iya komi, shi ake kira hankuri. Kuna fahimta? Da Allah ya ce wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas, masu haɗe hushi. Kuna fahimta? Masu rangwame ga mutane. To abin da ake nuhi da haɗe hushi shine ai ma abin da kana iya ɗaukar fansa, ka yi murmushi, ka kyautata ma wanda ya yi ma. Amma yanzu kwamanda na sojoji tare da tawaga ta ya biyo hanya, sai kai yi overtaking, sai an ka tsaishe ka, ka daɗe da dibi ne ka kwaɗa mai mari. Kuna fahimta? Yanzu yana iya ɗaukar fansa ko bai iyawa? Yana iya yin komi. Sai ya dibe ka ya ce ya Ustaz, baka san ko wane ne ba da baka yi haka ba. Ita tahiya. Su ake kira masu haɗe hushi. Kuna fahimta? Amma yanzu ɗauki misali, to ɗauki misali yanzu da yammare ka sai ka dibai ka ce ai Allah ya ce wal kazimin al ghaiza wal afin. A wallahi ba hankuri na kai ba, dole ta. Kuna fahimta? Wato sadda kake da dama da iko na ka ɗau fansa kai yi hankuri, to irin wannan ake so. To shi na Allah maɗaukake ta kada kiyayyen mutanen nan ta hana ku ku yi musu adalci, ma'ana kar ku yi musu ta'addanci, tunda su sun yi muku ta'addanci, yanzu ba abin da sun kai ake son ku yi ba. Talaban lil istishfa'i minhum, don neman wai ku huce haushi gare su. Fa innal abda alaihi an yaltazima amra Allah, bawa wajibi na gare shi ya lizamci umarnin Allah, wa yasluk tariqal adali, ya bi hanya ta adalci. Shi bawa mabiyin Allah son aka ya bibici adalci duk abin da zai yi, walau juniya alaihi, ko da an yi mai laihi, an yi malaihi, amma ka yi adalci. Shi yasa ana fara gane Ahlus sunna kake daga iyalinka.
Ka dawo kana neman wani abu, matarka bata san inda yake ba, ko ranka ya ɓaci, to nan aka fara gano ahli sunna kake. Don manzo Allah ce wato khairukum khairukum li ahlihi, mafifita a cikin ku mafifita ga iyalinsu. Amma ka dawo an yi malahi, ka shure butan arwala, ka shure shinhida, ka ki sauraren ta, to ya nuna ba ahli sunnan ƙwarai hake ba. Sun akai lokacin da ya kamata a ga kayi hushi, a ga kayi murmushi wannan lokaci. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yake cewa ana walau juniya alaihi aw zulima, ko an yi mai zalunci ko an yi ta'addanci a kansa, fala yahillu lahu an yakziba ala man kazzaba alaihi, bai halatta shi ma wanda ya mai ƙarya. Wani yayi ma ƙarya, ka ce ni ma bari in kirkira mai ƙarya in yi, wato ana nuna ma wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Aw yakhunu man khanahu, ko ya yaudare wanda ya yaudare shi, duk ba a son haka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan abin da yake da'ar Allah na da tsoron Allah. Ailu in ba'dukum ba'dan alal birri, sashen ku ya taimaka ma sashi akan abin da yake da'ar Allah. Wa huwa ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Kamar ana son a san me ake nufi da da'ar Allah, shine mala ya ce wato suna na wanda ya game ga duk abin da Allah yake so yake yarda da shi, min al-a'mali zahira wal batina, wato abubuwa na bayyane da na ɓoye, min huquqillahi wa huquqil adamiyyin, na haƙoƙin Allah da haƙoƙin ɗan adam. Duk wani abu wanda Allah ka so cikin haƙƙin Allah, duk abin da Allah ka so cikin haƙƙin ɗan adam, wannan shi ake kira albir, wato abubuwan da suke masu kyau ne, Allah yana son su, manzon Allah yana son su. Wattaqawa, in an ka ce taqwa, tunda an ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa, to wattaqwa fi hadha al mawdi, abin da ake nuhi da taqwa a wannan bagire da an ka ambace ta, shi ma ismun jami'un li tarki kulli ma yakrahu Allah, wato suna na wanda ya game ga barin duk abin da Allah yake ki, wa rasuluhu, ko manzo ne yake ki. Allah yana kin kaza, manzo ne yana kin kaza, to bari nai, wannan shi ake kira taqwa. Min al-a'mali zahira wal batina, wato min al-a'mali zahira, na abubuwa na bayyane, wal batina, da waɗanda suke ɓoye, da abun da yake bayyane da wanda yake ɓoye. Akwai abin da ɓoye yake itiqadat, wato kuduri na a zuciya, Allah bai son kai irin wannan itiqadi, to sai ka bar shi, shi ake kira taqwa. Abin da yake bayyane, Allah bai son aiki kaza, sai ka bari don neman yarda Allah. Amma a'a, abin da yasa ka ƙiyin kaza saboda baka so ne, to baka bari don yarda Allah ba. Kuna fahimta? Allah ya haramtar da giya, sai ka ce kai wallahi shawa abba ta baka, shi yasa baka sha, to kaga baka bari don yarda Allah ba. Abinda aka so, ka bar abin da zuciyarka ka so don neman yarda Allah, wannan shi ake kira wato takawa. Abinda Allah bai so, manzon Allah bai so, shi ma ka bar shi, shine min al-a'mali zahira wal batina. Mala ya ce wa kullu hasala, da duk wata ɗabi'a, min khisalil khairi, cikin ɗabi'u na alkhairi, al ma'mur bi fi'liha, waɗanda ake umarni da aikata su, kamar gaskiya, kamar amana, kamar kiyaye haƙoƙin mutane, duk wata ɗabi'a ta alkhairi wanda ake umarni da cewa a aikata, aw hasalatin min khisalil shar, wato ko wata ɗabi'a cikin ɗabi'un sharri, kamar munahucci, kamar hasada, kamar ƙiyayya, duk wata ɗabi'a cikin ɗabi'u na sharri, ma'mur bi tarkiha, waɗanda ake umarni a bari, Allah ya ce a bari, manzon Allah ya ce a bari, to fa innal abda ma'murun bi fi'liha bi nafsihi, bawa ana umarni ne da yin wannan abin da kai ne, cewa kai ya bari ya aikata wannan abin, ba wai wani zai sawa ba, ya juya rayuwa ta da kai ne, wa bi mu'awanati ghairihi, da kuma taimakon wani ne, ma'ana bayan ya hana kai ne kuma ya taimaka ma wani ne da barin wannan abin, shine wa bi mu'awanati ghairihi min ikhwanihi almu'minin, da taimakon yan uwa ne, wani wanda ba shi ba cikin yan uwa ne mu'minai, alaiha, akan barin wannan abin, da kulli qaulin, da kowace irin magana wadda yub'asu alaiha wa yunashidu laha, wadda yake iya zaburarwa akan ta kuma yayi nishadi wurin yinta. Abinda aka nuhi, duk da an yi umarni ka hana wani, in kana da iko ka taimake shi ya bari, in ka san in ka hana shi bala'i zaka jawo ma kanka, kar ka hana shi. Kuna fahimta? Abinda ake so, wato ko yaushe ana gabatar da tunkuɗi ɓanna akan jawo amfani. Yanzu lokacin da ka hana shi, amfani na ka jawo mai na shiga aljanna. To amma kuma in kana iya jawo ma kanka wata ɓanna, mu ɗauki misali, mutum na kasancewa in ka kira shi kai yi mai nasiha cewa wani abu kaza da kaza da kakai ba daidai ba ne, zai bi dare ya kashe ka. To me amfanin kai mai nasiha? Ma'ana sai ka nemi wanda yake sama gare ka, wanda in yayi nasiha tana amfani. Wato kullum ana nasiha ne gwargwadon inda za ta yi amfani. Fa zakkir inna fati zikira. Misali, a cikin masallacin nan ga wani mutum yana da shekaru, misali ya kai shekara 60 ko 70 misali, sai ka ga wani kuskure nashi. To da kai ka yi mai nasiha kai da shi, gara ka samu wani dattijo karni ne ko makusanci ne shi mai nasiha. Don haka lokacin da ka zo kana mai nasiha, musamman matasan mu akwai zahin kai, ya ji hadisi ga taɓani ka ji hadisi, shi ko wannan dattijon yana ganin tun kafin a aure uwa ta shi ka sunna.
Yanzu shi zai gwada ma cewa abu kaza ba daidai na ba. To sai ya zo ya samu wani dattijo iri ne, wani eh, abu kaza da wani ne ga yana yi cikin sallah ba haka sunnar Annabi ta tabbatar ba. Don Allah yi ƙoƙari ka ja hankali ne. Don Allah an yi hikima ko ba a yi ba? To amma yanzu ka taho ka yi nasiha ya ida burkutu ya ce to na ma bar masallacin. Yanzu ka koran muna shi da cikin sunna. Wato ya kamata ka sani cewa sunna fa ba kayan ka ta ba. Sunna abin da aka so ka jawo ma sunna wani abu, ba ka kore mata wani abu ba. Ko ba dole sai kai ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa akwai inda nan yake, nan ya kamata a ce shi ya je nan. Inda an ka ga wani ya kamata bai cewa shi zai yi wala ko a mutu ko a yare. Akwai wanda wala in dai ta hannunka za an sa shirya to bai shiryewa. Kuma kun san manzon Allah ya nuna Allah ya shiryar da mutum guda gare ka yafi a baka jajayen raƙumma. To kaga sai ka yi ƙoƙari da yadda zaka yi. Akwai wanda duk hadisin da zaka ja mai ba zai bi ba. Kuna fahimta? Ka ɗauki misali, in akwai wani kasurgumin ɗan bid'a cikin unguwarku, yanzu ba wata Ramadan muke ba, yanzu duk ayoyinka da hadisanka kayi ja kayi komi yana ce muku tsagera. To in mun tashi karatun nan, don Allah ka gwada ka zo ka gaisa da shi. Bayan kun gaisa ka ce, ya ce kai ka to gaisar ca baba, ai dole mu gaishe ka, ai magabatan mu kuke. Ka daɗe da dibi ne ka dunkula mai 200,000 ko 300 ka ce don Allah a sha ruwa. A samu sati 2 ko 3 ka aika mai ɗan gumi ko wani abu. Sai ka ga ranar da duk ka tashi masallacin kacce jalsatul istiraha ya tabbata a sunnar Manzon Allah, sai ce kun ga unhwanin karatu. Kuna fahimta? To don ku gano cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen da ya shigo da su cikin musulunci ta hanyar makarimul akhlaq sun yi waɗanda ya shigo da su ta yaƙi yawa. Waɗanda kyautatawar da manzon Allah ya yi musu, sai ka ji manzon Allah an kawo kaya, sai manzon Allah ya ce a ba wani raƙumi 100, a ba wani raƙumi 100, har waɗanda ba musulmi ba. Kyauta tsakaninka da Allah, mutum nawa ka shigo da shi sunna? Ko kore mana mutane ɗaya kai ko shi ka ce wala duk wanda bai yi kaza ba kaza, to kai yau ka zama haka. Yanzu in dai an ka ce yau aka son wani ya zama irin ka, to kenan baka da basira. Yanzu shekara da shekaru ka karanta hadisi yau, gobe ka karanta, jibi ka karanta, har ka zama mai gauni haka. Yau yau ka zo wa'azi wani ƙauye ka ce son kake su zama masu gauni wa da ka zama. Kuna fahimta? Misali yanzu a gayyace mu wani ƙauye, muna zuwa ƙauyen wurin wa'azi, ana bani abin nan na wa'azi, sai in ɗauko wa'azin Allah na sama. Don Allah na biɗi su gane. Yanzu mutanen da ya kamata in dima bayanin sallah da azumi da sauransu na abubuwan da suke wajibi ma su gane, su zan kama ita kadiyar Allah na sama, sun ma san da ita. Kuna fa in sun ka mutu ba su san inda Allah yake ba, suna shiga aljanna ko ba su shiga? Abinda abba a so ka yi inkarin Allah ya tabbatar maka ne siffa ka yi inkari, amma ba a cilasta ma cewa dole dole sai ka cilasta ma wani sai ya san kaza ba. Akwai ilmin mukka waɗanda ilmin mukka na ɗaliban ilimi, akwai ilmin mukka na gama garin mutane. Yanzu duk gauninka kuma akwai mallaman da an tsoma ka cikin su kanka zai kwanci. A haka kawai malami zai ce ma ba arwalla za ka yi wace? Eh, arwalla zan yi, amma na yi fitsari ban samu duci ni istijmari ba, ban samu har bayan gari na. Sai ce ya arwallarka, in ka gama ka koma ka yi tsarki. Kuma ta yi, baka saba ma Allah, baka saba ma manzo Allah. Sai kaga sai ka ce wallahi mallam bai san ku, a kai an baka sani ba. Kuna fahimta? To ilimi yana da faɗi. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yana nuna mana cewa wato ɗabi'u daga cikin ɗabi'u waɗanda za ka yi umarni da su kuma kana da nishaɗi wurin yansu, ba za su jawo ma wani baƙin abin nan ba wanda zai ja ma ka samu wata hasara ga lahiyar ka ko ga wani abu naka. Wa bi kulli fi'lin kazalik, haka ga kowane aiki ana umarnin ɗan adam da wannan. Don haka Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi, kakku yi taimakekeniya akan sabon Allah. Wa huwa tajarru, wato shine ƙarfin hali, mutum shi ƙarfin hali alal ma'asi zuwa ga saba ma Allah, allati ya asimu sahibuha wa yujra, wato wanda ma'abucinta yake samun zunubi kuma shi laihi a wurin Allah. Dangane da waɗannan ayoyin ku kula, Allah yana lallashin mu'minai na, an san an yi ma ba daidai ba, amma ana lallashin ka ka zama mai hankuri. Shi na za ku ga gaba kaɗan Allah mai ɗaukaki yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya yadda tsakaninku da mutane kar ta hane ku yin adalci, ku yi adalci, yin adalci shi ya zama kusa da tsoron Allah. Wannan aya da yawan malaman tafsiri irin su babban malami Ibn Kasir, irin su babban malami Imam Al-Qurtubi, da yawan malamai in suka kawo ta sai su ce sababin sabkatta ta sabka ne akan Usman bin Talha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san irin walakancin da an kai musu Makka. Ƙarshe Allah ya ba su nasara. To an ci nasara, an buɗe Makka, an shigo. Manzon Allah yana buƙatar makullin ɗakin Kaaba. Kuna fahimta? To yanzu da manzon Allah yana buƙatar makullin ɗakin Kaaba, ana son a buɗe ɗakin Kaaba. Akwai abin da ya kwaru, Usman bin Maz'un an ka ce, Usman bin Talha an ka ce ya ba da makulli, ya kiwasuwa.
To kun ga manzo Allah yana da masu zahi, akwai masu sanyi su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, akwai masu zahi irin su Ali ibn Abi Talib, irin su Umar dan Khattab. Ali ya zo mirgide shi amshi mukulli. Manzon Allah ka cewa a bashi mukulli ka ki bashi. To bayan an amshi mukulli, manzon Allah ya shiga yayi sallah. Ba annabi yayi sallah cikin ɗakin Kaaba ba? Yanzu mi as-saura, akwai magana a mai san musu mukulli. Don haka sai ya zama Abbas bin Abdul Muttalib ya nemi shi ma a bashi mukullin ya gama da shayarwa ya hada. Kawai ana nan, don kun ga dai magana a mai san mai ya hana manzon Allah mukulli, akwai magana a mai san mai. Kawai sai Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adali. Allah yana umurtinku kuma yadda amanoni zuwa ga masu ita. Suwa an masu ita? Duk da waɗannan da kun ka amsu mukullayyan gare su, gidansu ba musulmi ba ne, suna riƙe da mukullin ɗakin Kaaba, yanzu kuma suwa. Wa idza hakamtum bainan nasi, in za ku hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adali, ku yi hukunci da adalci. Menene adalci? Justice, daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa. Ashe kun ga yana fassara maka wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqa. Menene adalci? Aza abu inda ya dace. Don haka sai manzo Allah ya ce a mai san musu. Usmanu bin Talha yadda a yanzu duk wanga abin da ya faru, yanzu an mai san mai mukullin ga, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. To kaga wannan ya nuna mi? Wannan ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana diba masalih, abubuwa da za su jawo mutane zuwa gani, zuwa ga shiga addinin musulunci. Don haka dai malam yake cewa mutum ya samu zunubi wal udwan, kuma da tsallake iyaka ka koyi taimakekeniya. Wa huwa ta'addi, shine tsallake iyaka alal khalqi, ga talikai, fi dima'ihim wa amwalihim, ga jinainansu da dukiyoyinsu, wa aradihim, da mutuncinsu, ka ci mutuncinsu ko ka ci dukiyarsu ko ka zubar da jininsu ko ka ba da shawara a zubar da jininsu. Fa kullu ma'asiya, dukkanin sabo wa da zalunci, yajibu alal abdi kaffu nafsihi anhu, ya zama wajibi ga bawa ya kame kai ne daga duk abin da yake sabon Allah na. Summa i'anatu ghairihi ala tarkihi, kuma ya taimaki wani ne wanda ba shi ba akan barin wannan abin. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqabi, lalle Allah mai tsananin uquba na. Ma'ana wanda an ka ce ma ka ji tsoro ne, da an ka nuna ma kuma yana da tsananin uquba, don ka san in ka ƙi jin tsoro ne yana da inda zai kama ka kamun da baka kurcewa. Kuna fahimta? Don haka dai malai ya ce wato da Allah ya ce wattaqullaha inna Allaha shadidul iqabi ala man asahu, wato Allah mai tsananin uquba na ga wanda ya saba mai. Wa tajarra'a ala maharimihi, yayi tsaurin kai, ma'ana yayi tsaurin kai game da abubuwan da Allah ya haramta, yayi ƙarfin hali ya ci gaba da aikatawa. Fa hazarul maharim, ku yi sauna game da abubuwan da Allah ya haramta, li Allah ya hilla bikum iqabuhu, saboda kada azabar Allah ta zubo gare ku, ma'ana ka Allah ya sabkan muku azaba ce al'ajil wal ajil, wato azaba ta duniya da ta lahira. Akwai abin da tun nan duniya Allah yake kama ku da azaba, akwai abin da sai an zo alkiyama. Don haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta ja muna kunne, inna ma ahlaka man kana qablakum idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda. Manzon Allah ya ce daga cikin abin da ya halakar da na gabanin ku, in babba yayi sata sai a ƙyale shi a ce babban mutum na. Wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda, idan mai rauni yayi sata sai a tsaisan mai haddi. Irin zamanin mu, babban mutum wanda aka gani wane sai ya saci manyan kuɗi, sai a je a zauna da shi a ce ya dan dawo da wani abu. Ƙarami da mun diba bakin masallacin da muka ga ya saci takalma, kowa mari ne ya kai. Don Allah mun yi adalci? Kawai don ana wa wani babban barawo jiniya mu kama ce mai Allah shi taimake ka ranka ya daɗe. Wanga saboda rauni, akwai ko cikin hukuncin da Allah ya sabkar akwai barawon da in ya sata ba a yi mai hukunci. Kuna fahimta? Ba wai ma abin ya kai haddi na yanke hannu ba, a za a kalli wannan da yayi sata, me sababin yin sata ce. Akwai wanda kai da ganin yayi sata bala'i na. Don kai da ganin mutum wallahi gidan yari an ka ce ma wai burodi ya sata, kai kasa alƙalin ma da ya kai shi gidan yari bai da imani. Me ya kamata? An zo da shi burodi ya sata, masu sauraren shari'a kotu ma ya kamata su biya mai, don bala'in waɗanda azzaluman shugabannin shi ya kai shi gidan yari. Yau ka zo gidan yari ka yi tsaye ka ce duk wanda adda bashin 100,000 ka biya mai, ka gani in ka zo da bus sai ka ci kota da mutane. Naira 100,000 a kai mutum gidan yari. Kuma wai irin waɗanda shugabannin na ayi salatu 10 ga annabi Allah, to waƙa tsare azzalumi? Wallahi azzalumi Allah bai tsare shi. Abinda ya kamata mu sani cewa wato addinin da Allah ya aiko manzon Allah, mu ma talakawa tsakanin mu'amalan mu gaskiya, amana, kasuwancin mu, to in ba mu kiyaye gaskiya ba sai Allah ya ta koda muna azaba. Akwai hadisi sahihi, hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya faɗa mana abubuwan da in muna yi Allah zai sallade muna, wato zai izo muna musibu. Idza tabaya'atum bil'ina wa raditum bizar'i wa ahastum aznabal baqari wa taraktumul jihada, manzo Allah ce sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Manzo Allah ce idza tabaya'atum bil ina, in kuka kama cinikayya na bai'ul ina. Menene cinikin bai'ul ina?
Irin cinikayyar da ake local government yanzu, irin cinikayyar da ake gidajenmu, ka zo ka kai abu ga local government a saye misali 100,000, sai ƙarshen wata za a biya ka. Sai ka naɗa wani shi ko ka ce duk mai sai suwa 80,000 ga kuɗi ka bashi ka koma dawo min da shi. Ana irin wannan ko ba a yi? Kana nan da gauninka ahli sunna, mata na can na kai atanhin ne gidajen ku. Mace ta shiga da atanhwa, ga atanhwa 15,000, bayan wata a biya. Mace ta amsa, bayan ta amsa ta ce to ba ni 12,000 ni dai ƙarshen wata ki to ki amshi 15. Manzo Allah ya ce in kun ka kama irin waɗannan cinikayyar, wa ahastum aznabal baqari, kun karki bundunan shanu, abin da ya dame ku kawai kiyo da noma shine wa ahastum aznabal baqari wa raditum bizar'i, kun ka yarda da shuka. Duk sadda an ka ce a koma ma sunnar manzo Allah, sai a ce a kula da harkar noma, a kula da harkar kiyo. Noma da kiyo na yi in babu biyar sunnar manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taraktumul jihada, kun ka bar jihadi wurin ida saƙon Allah. Jihadi ba sai da takobi ba, akwai jihadun nafs, wato jihadin rayuwa, ka hana kanka duk wani abu da Allah ya hana. Ka yi ƙoƙari kuna da kwamiti cikin unguwarku na horo da alhairi, na hani da munkari, ya zama kuna ana koyi da ku a cikin addinin da Allah ya aiko manzo Allah. Amma tsakaninka da Allah akwai wata ɓanna da ake wadda in an cike ka ana koyewa? Alama ce wata Allah ya girmama ka, wasu suna ɓanna ana cinta ka a ce ga wani nan, ma'ana yanzu ka fara samun wani sitam a wurin Allah cewa mutumin kirki haki. Misali wani gaye ya laɓe da wata cikin kwana yana cintan ka sai ya noce kai, to kaka zo ka ce wani na, to tunda har ya ɓoye da ya gane ka, to kai ko kakka ma nuna ka ganai, wuce sai daga baya ka kira shi, wani ka ji tsoron Allah, irin ka ɗan gidan wani bai kamata a gane ka da wannan rashin mutuncin ba. Amma abin da ka faruwa muna gani wasu na group suna shaye-shaye, abin da muke cewa 'yan iska na, sai ka hita kana wurin tafsiri su kira ɗanka su ce ya samo musu ashana cikin gida, dan nan sai a ga ya fara lakata ba ga baki ne, shikenan. Wato duk sadda ka ga munkari baka yi ƙoƙarin kawar da shi ba, to ƙarshe in abin ya zo zai shahe ka, domin haƙƙi na gare ka ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye mutuncin iyalinka. Ashe wannan yana nuna mana cewa mala aya ta gaba Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق.
Na'am. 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 Na'am.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Na'am.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Na'am.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku musai. Kun ga kowane irin musai ya shiga. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da wasu kamar yadda hadisi ya tabbata. Wato duk sadda aya ta yi umumi, ko dai wata aya ta yi takhasisi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi takhasisi, to wannan abin da an ka yi takhasisi to sai malamai su fito su yi bayani banda kaza, banda kaza, banda kaza. Tunda an ka ce hurrimat alaikumul maitatu, al nan jinsiya kowane musai ya shiga. Sai an ka samu hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillal lana maitatani waddan mani, an halatta muna jinainai guda biyu. Kuna fahimta? Musai guda biyu da jinainai guda biyu. Amma maitatani, matattu guda biyu, alhutu wal jarad, kihi da hwara. Kun ga musai na kihi ana yankawa, don haka kihi ya halatta ko ya kwana in dai bai lalace ba, in bai iya jama wata rashin lafiya zaka ci. Haka ma hwara ita ma zaka ci. Sahabban manzon Allah kun sani ya kukuka da dama da sun ka zama hwara suke ci, amma in baka da ra'ayi ba a ce dole sai ka ci ba, amma dai ya halatta ko bai halatta ba. Jine ne guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fal kabid wa ihal, wato anta da saifa, waɗannan duk da jini na amma jinin ya daskare tare da su, kun ga banda su. Nan da aya ta yi umumi gaba game da jini, kun ga Allah Maɗaukaki ya ce wa damu da jini, jini kowane iri. Kun ga sai wasu ayoyi sun kai tahsisi ana nuhin dammul masu, jini wanda yake kwarara. In ba ku manta ba dogon hadisi, hadisin Abu Huraira, ya ce wani mutum yayi manzon Allah tambaya, ya ce ya Rasulullah, inna narkabul bahar wa nahmilu ma'ana qalilan min alma, fa in tawadda'na bihi adishna, afa natawadda'u bima'il bahar?
Kun ga tambayar da an kawo manzon Allah daban, amma kuma da ya tashi ba da amsa sai ya ba da amsa abin da gaba ana iya tambaya ce. Abin da ya ce, ya manzon Allah, inna narkabul bahr, mu muna hawan teku mu tafi wurin kasuwanci cikin jiragen ruwa, wa nahmilu ma'ana qalilan min alma, mu ɗauki ruwa yan kaɗan ba su da yawa, fa in tawadda'ana bihi adishna, in mun kai arwalla da ruwan kishirwa za ta dame mu. Kun ga illa guda biyu, kai arwalla da ruwa kai sallah kishirwa ta kashe ka, ka sha ruwa ka koshi babu sallah. Akwai matsala ko ba matsala? Sai ce afa na tawadda'u bima'il bahr, za mu iya yin arwalla da ruwan teku duk da gasu da in ka sa ga baki suna da gishiri, gasu da karni? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa dahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, ruwa ne masu tsarki na lahiya lau. To duk sanda ka tambayi cewa ana iya amfani da ruwan, wata rana kana iya tambaya to abin da a ciki wa? Sai manzo Allah ya ce alhillu maitatuhu, abin da an musai ne halat ne. To shi ma musai na teku nassin hadisi ya nuna halat ne, nassin aya ya nuna halat ne. To amma kuma sai malamai ƙarƙashin nassoshin sun kai istinbadi, ana nuhin wa abin da yake rayuwa a cikin ruwa. Amma duk abin da yana iya rayuwa ruwa yana iya rayuwa tudu, to in ya mutu ban da shi. Kawan mi? Kada. Kawan mi kuma?
Kurkunu.
Kurkunu da sauran ire-iren waɗannan. Duk abin da shi kwaɗo yana da nashi hadisai daban, shi ba a ci ne don annabi ya hana kashe kwaɗo. Hana kashi ne dalili ne akan haramcin ci ne. Kuna fahimta? To kun ga abin da in ka sa shi ruwa ciki yake rayuwa, in ka fitar da shi zai mutu, to wannan in ya mutu yayi musu za a ɗauka a ci. Kuna fahimta? To amma duk da an halatta ma mutane abubuwan da a cikin ruwa, akwai abin da yake ba malamai wahala wurin hitar da hukunci. Gashi ruwa na misali aladan ruwa, alade dai haramun na, to ga na ruwa ya hukunci ne? Kuna fahimta? Kun ga dai dole yana da hukunci. Me ya hukuncin? Gashi tabbas alade na, in ka kalli ga suna ne to ya shiga cikin nassin aya. To kuma in ka kalli nassin hadisin da manzo Allah ya ce dahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, musai ne halal na, kuma aladan ruwa bai rayuwa tudu. Me hukunci ne? Shine Imamu Malik bin Anas da ya zo ga wannan matsala ya ce to ce wadda kai ya aladai, to aladai haramun na. Amma in ka ce na ruwa baka ce aladai ba, to na ruwa halat na. Don haka ya danganta yanzu kai ƙasar sunan da zaka bashi. Don haka hurrimat alaikumul maitatu, Allah ya haramta muku musai, waddam haka jini, wala hamul khinzir haka daman alade an haramta muku, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da anka kururuta sunan wani Allah gare shi, abin da anka ambaci sunan wani wanda ba Allah ba anka yanka, to wannan abin ba a ci, haramun ne. Sai Allah madaukake ce wal munkhaniqa, da wadda dabba wadda anka shaki, dabba ta ka daure ta da yaggiya sai ta lauye, ko da ta lauye baka kula ba, ko da safiya ta waye ta miƙe. To kaga wannan shaƙe ta an kai ko shaƙewa ta yi. Allah ya ce wal mauquza, da mauquza wadda an ka jehe, ma'ana ka ɗauki wani icce ka bugi dabba da ita, kila ta yi ma wani lahi sai ta birkice, ko mota ta ta sheko da gudu sai ga tunkiyarka ko akuyarka ko raƙuminka ya gitta, mota ta daɗe da ribi ne ta buge shi, da ta buge shi sai ya kwaɗi. Kuna fahimta? Da ya kwaɗi sai ya mutu. Yana cikin wanda musai a suna ne. Wal mutaraddiya, da wadda ta gangaro, dabba ta an kai rashin sa'a ta taka gina ka ta hau kurin ku jawo ta sai ta kwaɗo, da ta kwaɗo sai ta mutu. Wan nadiha, da wadda ƴar uwarta ta tune ta, ƴar uwarta ta suna tune tune ta sa ƙaho ta tune ta sai ƙaho ya hure ta. Kuna fahimta? Allah ya ce wa ma akala, saboda abin da abubuwa masu gagi kamar zaki kamar da sauransu sun kaci, illa ma zakkaitum, sai abin da an ka yanka, ma'ana sai abin da kun ka yanka. Nan ana nuna ma cewa mota ta tabbuge dabba sai dabbar ta kwaɗi, da dabbar ta kwaɗi bata mutu ba, kun samu kun yanka, eh, to yanzu da me ake izina a rayuwarta? Shi yasa mazhabin Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi sun kace ana izina da tana rayuwa inda za a bar ta ba a yanke ba, an san tana iya tashi gaba. Amma in ka san bugun da an kai mata mutuwa za ta yi, to kakka ma wahal da kanka musaita. Kuna fahimta? Ah, to yanzu yankanka ya kashe ta ko bugu? Sun ka ce an buge ta, ka tabbatar da mutuwa za ta yi, to musaita kan. Don ba yankanka ya kashe ta ba, dama matatta ta saura na ka isuwa. Sauran malamai sun ka ce a'a, mu abin da muka izina da shi, tunda Allah ya ce illa ma zakkaitum, sai abin da kun ka yanka, to mu da mun yanka abin da muka izina da shi shine rayuwa. Da mi ake gane rayuwa? Ba da moci aka gane rayuwa ba. A wanda ya suma, mutum na dogon suma amma bai moci, ya mutu. In kana son ka gane haka, akwai abin da za a yanke shi a yi komi. Duk da yake duk yan birni kuke, shi yasa da na ba ku misali da abubuwa. Misali ku ɗauki gawo, wasan gawo. To misali gawo, za ka iya yanke gawo ka yi komi ka daddace shi, a sa shi cikin tukunya, za a suya ya ɗora bugun marhin tukunya. Shina da rayuwa?
Zaka ga an zube nama yankakke, ka ɗora ganin shi na motsawa, shi na da rayuwa. To ba da shi ake ganewa ba, abinda ake gane rayuwa da shi shine kwararar jini. Ma an harar damma wa zikra, wato abinda duk ya kwararar da jini, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzo Allah. Yanzu da ka zo ka isko dabba an buge ta ta mimmike, to zuba mata yuka, kana ganin jini ya kwararo, shikenan tana da rayuwa. Babu ruwanka da mocinta, babu ruwanka da shura wata, babu ruwanka da komi. Kuna fahimta? Don haka dai Allah maɗaukaki yake cewa sai abin da an ka yanka, wa ma zubiha ala nusubi, da abin da an ka yanka akan gumki, ma'ana abin da an ka zo an ka yanka don neman kusanci ga wani gumki saboda tsahi. Wa an tastaqsimu bil azlam, sannan Allah ya haramta muku neman sa'a ta hanyar kibau, ɗabi'a ce ta jahiliya. Zalikum fisqun, waɗancanan ka abubuwa da an ka ambata wato fasikanci na. Abinda nan malam yake son ya ce muna, wato neman sa'a da kibau ɗabi'a ce ta jahiliya, yanzu kuma sai an ka zo an ka zamanar da ita. Wannan ɗabi'a ce ta malaman cibba a zamanin jahiliya. Sai a ɗauko kibau a aza, kibau ne guda uku suke amfani, kamar yadda za mu yi bayani a bayani na gaba. Za su ɗauko kibau guda uku, sai a rubuta amara ni rabbi ga guda, a rubuta nahani rabbi ga guda, a ƙyale guda haka nan. Don haka sai a watsa su, sai a ce ka ɗauko, kana ɗauko amara ni rabbi, in aure na za a yi, sai a ce wallahi ka yi sa'a ka ɗauko mai farar ƙafa. Kana ɗauko nahani rabbi, in kasuwanci na, a ce wallahi kakka ta yi hasara za a yi. To Allah ya haramta muku waɗannan. Da Allah ya tashi bayan ya haramta wannan, sai Allah ya canza mun da salatul istihara. Abinda za ka yi sai ka yi. To yanzu bokaye na nan suna amfani da wannan, suna ganin ka da ɗan haske haske, sai a ce wani ka tashi tsaye, don bai ake da kai, kuma shi na abbe da kai. Don haka sai a buga, a zuba, a zuba, a yi haka, a ja, a ja, a ce rayya bayala inkis humra, sai a jawo a ce wani kashin arziki gare ka, ai da yanzu komi ya ƙare, tauraruwarka ta faɗa gidan kaza. Duk ƴan wannan suna nan. Akwai hakukuwa da suke irin waɗannan cebbo da su, abin nan wayo na kawai aka yi ma, ban son ya ambaci sunansu saboda miyagun. Kuna fahimta? Wato yanzu idan ka zo wurin masu sai da sake-sake, akwai sassaƙin da suka sayi, in sun ka shi sai a dake shi a tankaɗe. Ya an ka dake shi an ka tankaɗe, in sun samu katon banza jahili da bai san addini ba, yana neman wata kujera ta siyasa ko wani abu na sarauta, in ya taho ya zauna, sai su sa hannu cikin aljihu, sai su ɗauko goro kamar guda uku ko huɗu, sai su aje, sai su ce ya rubuta sunayen mutanen da ka neman wannan kujera. Kuna fahimta? Sai ya rubuta. In ya rubuta sunayen waɗanda ka neman wannan kujera ga gwaran guda uku, sai su ɗauka, sai su koma su sa shi cikin ƙyalle, su yi karance karance kamar wata addu'a ta suka yi, sai su ɗan ɗibi ɗan wannan garin da ɗan sanye sanye, sai su ɗafa magoro guda, sai a ce ya kawo hannu ne, sai a bashi, sai a ce ya miƙa, sai a aza mai ƙwarya haka da ruwa ciki, yana watsa gwarran wannan wanda ɗan garin ya taɓa sama shi kayowa shi adda suna ne, cewa ne kai zaka cin zaɓe Sakkwato. Don haka sai kaga yana ta iza allon ka faɗa shi na ta wada, saboda mi wai tauraruwa ce ta nuna wai shi zai, wato kaga, wato abinda zai baka mamaki, wai boka shi ma wayo, ka kai digirin farko, kai na biyu, har ka zama dokta, wai wani ya taho nan da hawawa cikin ɗaki shi ma wayo. So kaga in wani ya ce ma ya san inda sa'a take, kamata ya ka ɗaɗa mai mari. Ya san inda sa'a take, ya dawo nan cikin wata bukka yana zane zane. So kaga wato ko yaushe akwai irin bokancin da da shi ake amfani. Akwai waɗanda su Qur'ani suka amfani da shi, sai a rufe Qur'ani haka, sai a yi wani karance karance na surkulle, sai a ce buɗa, kana buɗowa sai a ga inna Allaha ghafurur rahim, sai a ce wallahi cikin sa'a kake. Inna Allaha shadidul iqab, a ce ka shiga uku, wallahi kakka shiga, ke ta jam'iyyar nan koma wata jam'iyya, ko wannan ne kawai. Kuna fahimta? To duk ire-iren waɗannan kamata ya mutum ya zama masani ga zamani ne, ya san yaudare yaudaren da ake zamani ne. Ina ganin nan za mu takaita. Abinda muke ta addu'a ga bayin Allah su taimaka ma ƴan uwanmu da a cikin wasu halulluka da addu'a, ana cikin wasu yanunnuka. Kuma waɗannan shugabannin, abinda muke kira gare su, su ji tsoron Allah. Wallahi halin da ake ciki akwai matsala, domin halin da ake ciki jihohin arewa, tsakani da Allah, halin da ake ciki hali ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ta yi ma mutane yanzu ana ta kashe mutane, babu 'yan siyasan mu, babu sarakunan mu, mu sai mu rasa wai suwa na waɗanda ya kamata su yi magana akan mutane. Ka dibi halin da aka ciki, babu wani ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko wani sanata wanda kaka jin ya tashi majalisa ya yi waɓɓasa cewa suna magana ne akan halin da jihar Sokoto take ciki, ko halin da Zamfara take ciki, ko halin da Katsina take ciki. Babu ruwansu. Abinda sun ka damu da shi shine su dawo su rarraba muku ƴan kuɗi, ku yi ta kuwa kuna faɗin sewa ne.
To kun ga abin da ya kamata talaka ya san ciwon kai ne, don wallahi maganan nan da ake cewa Sardauna yayi, cewa ɗan arewa kana yi mai yaƙi shi na yaƙin ka. Yanzu fa waɗannan miyagun azzaluman shugabannin suna fa aka samu kuma shi talaka wai ya zo ya kafa fastar su ya haki. Yanzu na farko dai shi da mala'ikun Allah an yi baran-baran. Ku bi tituna ku gani, mutum ya aza hoton wani ƙato ya zo ya hake. Mutumin ga da ya hake hoton ga yana iya hin wancan da ya kafa hoto ne, amma ba aza su ga hanya ba, ba a taimake su ga karatun su ba, ba a taimake su ga abin da za su rayu da kansu ba. Amma yanzu ku kalli yadda Kiristoci suke wanda sun ga dama Najeriya. Yau wannan gwamnati, na sha faɗi ina maimaitawa, ba wanda ya kawo ta kamar musulmi cikin taimakon Allah. Amma ina yi muku rantsuwa da Allah, maganar musulmin arewacin Najeriya ba ta da bambanci da kukan jaki wurin Bola Tinubu, saboda bai ɗauke su bakin komi ba. Kai kusan hu'in ce muku matar Bola Tinubu yanzu ita an riƙe da Najeriya. Abinda zai nuna muku haka, in an kashe mutanen da ba su wuce 10 ba Benue ko Plateau, tashi ta kai billions of naira gudunmuwa, a kashe 100 Zamfara, a kashe 100 Sokoto, a kashe 100 Katsina, a kashe 100 duk jihohin arewacin Najeriya. Ba wai ita ta zo ba, shi bai zuwa bai aikawa. Kuma gwamnoninmu suna nan, wai abin da suka jira dole za su tallata muna Bola Tinubu. Yanzu don Allah, mutum lahiyayye mai lahiyayyen hankali har sai an ce mai ya kasa wannan gwamnati? Wallahi dole na ka yi kanka, ko ba don komi ba, don iyalinka da za su taso. To mu abin da muka addu'a, Allah ya sa su gyara, Allah ya gyara muna su da su da na jihohin, don dukkan wajata. Ga munan yanzu duk wanga titunan da kuka gana Ahmadu yawa hentuna ana ta faɗin sai Ahmadu, sai Ahmadu, wallahi ba za ka gano akwai matsala ba sai ka zo ƙauye, zo gabacin Sokoto ka ga halin da suke ciki. Amma wasu na nan nawa gwamna burun burun, Allah shi tsare. To Allah ka tsare azzalumi. Abinda muka cewa yayi ƙoƙari ya gyara, in ya gyara Allah zai tsare shi, amma wallahi in bai gyara ba, ba yadda za a yi Allah ya tsare shi. Kuma haka gwamnonin sai ka ga kamar mitin sun kai da gwamnonin jam'iyyar APC da na PDP, sai ka rance da Allah uwarsu guda ubansu guda. Shi yasa kun ga in za su taro sai su taro tare, ma'ana suna dariya, ku suka dariya saboda ku ka faɗa da junanku a kansu. Amma su wuri guda suke zama su yi mitin tare. Kuma wallahi duk wanda akwai dan wata jam'iyya ya son dan jam'iyya adawan nan da kai, don ya san inda suka haɗuwa can. Duk wanda kaga suna abin nan wasa kwaikwayo ta suka yi muku. To kamata ya a ce kun samu haɗin kai. Babu abin da za ku wa ɗan siyasa illa ku kasai. Ba abin da na faɗa muku, wallahi ɗan siyasa ya son uwa ta mutu da a ce ya faɗi zaɓe. Saboda haka duk mai son Bola Tinubu ya gane yaren da aka magana, ya ce mutanen arewa ko da 12 kai sun kashe ka. Kuna fahimta? To ana faɗa mai haka zai kamma jiki ne, zai yi abin da ya kamata. Muna roƙon Allah ya gyara muna su, muna roƙon Allah ya gyara muna su, muna roƙon Allah ya sa su tausaya ma talakawa. Mu kuma talakawa Allah ya sa mu san ciwon kanmu, Allah ya sa mu baggai da azzalumai, muna cewa Allah ya tsare su. Na faɗa ma wallahi ka ga azzalumi ka ce Allah ya tsare shi, husa ta Allah na ka kai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.